Ga watan 6 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi da karantar da sunar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi mun dawo ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma da muke yi a kowane daren Litinin a wannan masallaci mai albarka. Bayan mun yi azumi na watan Ramadan, mun yi tafsiri na kullum da kullum, kuma muka ce ba mu ɗaure Alƙur'ani ba. Dama malaman Izala da mu almajiran su ba ma ɗaure Alƙur'ani, yana nan a kunce kullum, da azumi da ba azumi ba, kullum muna buɗewa, muna karantawa, muna faɗar abin da Allah ya sanar da mu. To muna fata Allah ya taimake mu, ya ɗora mana waɗannan ayyuka a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni da malimanmu na sunna. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir da mataimakansa, malamai masu gudanarwa da agaji, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayi da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari don ci gaban musulunci, duk inda suke, Allah ya yi mana sakayya da gidan aljanna, ya biya mana bukatunmu na alkhairi na duniya da na lahira. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah ya ba mu ikon aiki da shi, mu yi aikin don Allah bisa dacewa da sunna. Muna cikin Suratu Zukhruf, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 59 kamar yadda Alaramma ya ja. Bismillah, Alaramma.
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau na sha'u, da muna so, laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi, da mun sanya kun zama mala'iku a kan ƙasa kuna tafiya, yakhlufun, wasu na mai gurbin wasu. Ai liwaladina minkum ya rijal mala'ikatan, lawaladna minkum ya rijal mala'ikatan, da mun sa an haife ku a matsayin mala'iku ya ku mazaje, fil ardi, akan ƙasa, yakhlufunakum, su maye gurbinku, kama takhlufu auladukum, kamar yadda 'ya'yanku suke maye gurbinku, kama waladna Isa min untha biduni zakarin, kamar yadda muka sa Maryamu alaiha salatu wassalam ta haifi Annabi Isa ba da miji ba. Zakarahu Az-Zamakhshari. Zamakhshari ya faɗi wannan magana a tafsirinsa, wanda mu'tazili ne, amma tafsirinsa ana kafa hujja da shi a lugha, ya rinjayar da ɓangaren harshen Larabci, don kowane tafsiri da irin inda ya fi ba da ƙarfi. Wakila lahawwalna ba'dakum mala'ikatan, wani ƙaulin ya ce da mun mayar da sashen ku su zama mala'iku, Wakila an ce laja'alnahum badalan minkum, da mun sanya mala'iku a musayanku. Qalahu Abul Baqa. Abul Baqa malamin Alqur'ani ne, yana littattafai na ulumul Qur'an. Wa alaihi Jalaluddin Al-Muhalla. Jalaluddin ba shi ko ba addini sai ka faɗa, ka gane? Jalaluddin Al-Muhalla ya faɗi wannan magana. Jalaluddin ake ce masa, muna fata an fahimta. To mu je.
وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم.
Wa innahu, kuma tabbas shi Isa awil Qur'an, tabbas shi Annabi Isa ko tabbas shi Alqur'ani, la ilmun lissa'a, ilimin kiyama ne. Zuwansa ƙur'anin ne ko Annabi Isa ya nuna ilimin kiyama ya zo ya bayyana. Tu'lamu bi nuzulihi, ana sanin kiyama da saukar Isa ko ƙur'ani. Wa fi qira'atin la'alamun lis-sa'a bi fatahi al-aini wal lami, ay huwa alamatun ala qurbiha. Annabi Isa alayhi salatu wassalam zuwansa alama ce kubra ta zuwan kiyama. Muna da alamatu sughra, ƙanana ƙananan duk sun bayyana illa ƙalila, amma manya-manyan su ne da sun zo kuma to ta ƙare. Wa kada tawataratil ahadithu, hadisai sun zo bi da bi bi da bi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu akhbara bi nuzuli Isa alaihi salatu wassalam qabla yawmil qiyamah. Hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ba da labarin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam kafin tashin alkiyama. Annabi Isa zai bayyana imaman adilan, zai bayyana a matsayin limami adali, jagora adali, wa hakaman muqsitan, kuma mai hukunci ne mai adalci. Kuma idan ya zo, ba wai sabuwar shari'a zai zo da ita ba, shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai yi aiki da ita. Don me? Don babu wani annabi da zai zo da sabuwar shari'a. Daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an gama. Qalahu Abu Huraira wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma wa Abu Aliya, Abu Aliya tabi'i ne, wa Abu Malik wa Ikrama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammadu yake hannunsa. Waye? Allah. La yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryam, tabbas ɗan Maryamu Annabi Isa ya yi kusa ya sauka a cikinku. In aka ce sauka, kullum abu daga sama ne zuwa ƙasa ake cewa sauka ko? Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi ne, bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Wazewa sun kashe shi? A'a, ba su kashe shi ba, bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke zuwa gare shi. To saboda haka zai sauka. Masu cewa ya ba da jininsa an kashe fansa ga mabiyansa ba gaskiya ba ne a musulunci. Ba kashe shi ba. Wa ma qataluhu yaqina, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. An kamanta wani ne wanda aka kamanta shi da shi suka kashe wancan, Suka ce gashi dai kaman shi, sai suka kashe, suka ce sun kashe Isa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma qataluhu yaqina, bisa tabbas ba su kashe shi ba. Kaga a nan a musulunce idan mutum ya ce an kashe Annabi Isa ya kusa ya ridda, dan yana ja da Allah. Kuna ji ko? Ba karamar magana ba ce fa. Kana yin suna yawan ta faɗa, ka je wata ran kai ma ka faɗa. Allah ya ɗauke shi kuma zai sako. Hadisi mutawatiri wanda ba dama ka ƙaryata, shi ne tawatur, bi da bi, bi da bi. Zai sako hakiman muqsitan, a matsayin mai hukunci. An ce maka rasulan musharri'an, a'a, hakiman muqsitan, mai hukunci mai adalci. A wannan hali zai zo. Fa yaksiru saliba, zai karya cross, wannan giciyan, duk inda yake zai biya kakkarya shi. Wani zai ce to ai abin zai masa yawa don suna da yawa. Wataƙila ka faɗa haka ko? Allah ne zai ba shi dama ya kakkarya su ko a kakkarya su da izininsa. In ya ce a karya na wuri kaza, in aka kakkarya wa ya karya? Haka na ce shugaban ƙasa ya gina abu kaza, shi ya gina ne? Ai sawa ya yi a gina. Ina fata ana gane wannan. Wa yaqtulul khinzira, ya kashe alade. Saboda me? Saboda dama yana cikin dabbobi waɗanda aka haramta wa musulmi cinsu. Kusan shine jagora. Abin da aka faɗa ƙarara a cikin Alƙur'ani, aka haɗa shi da mushe, aka haɗa shi da jini a haramci, shine alade. Saboda haka zai kashe alade. Wa yada'ul jizyata, kuma zai watsar da al'amarin jizya. Yanzu ana mu a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kafiran amana za a zauna da su lafiya su ba da jizya. Ya halatta. Me jizya? Su ba da lada a kare musu dukiya, a kare musu mutunci, a kare musu rayuwarsu, shine jizya. To ba zai karɓa ba shi. La yaqbalu illa al-islam, ba zai karɓi komai ba sai dai a musulunta kawai. Ina fata an gane. Wa yufidu mala, kuma zai wato kwararo da dukiya, fada malale, ba wai zai ba da dukiya, zai malalo. Fayadanat da larabci shine ambaliya. Zai yi ambaliya da kuɗi. Hatta la ya qabalahu ahadun, har sai ba wanda yake, ya zama ba mai son kuɗi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yanzu ana bautawa kuɗi, ko ba haka ba ne jama'a? Kusan haka. To idan ya zo ba mai son kuɗi, duk son kuɗinka babu. Kun san kafin ya zo ɗin ma, kusan zuwansa za a yi ta neman wanda za a baiwa sadaka a rasa. In ka je gun wani ka ce ga sadaka, sai ce kash, da jiya ka zo da na karɓa, amma yau ba na buƙata. Malamai suka ce shin tsabar wadatar zuci ce, ba wai kuɗin ne ya ishe su ba, tsabar imani ne, yana so ka kai wa wani watakila wanda ya fi shi buƙata, ko kuwa kuɗin ne ya isa? Kowanne ka ɗauka ya yi. To hatta takuna sajadatul wahidatu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Allahu akbar. Saboda ƙarancin masu sujjada, sujjada ɗaya ta fi duniya da abin da yake cikinta. Sujjada ɗaya, ina da sallah guda. Wakila an ce inna Isa alaihi salatu wassalam la ilmun lisa'a, ai ma bu'itha fihi Isa, Min ihya'il mauta, abin da Allah ya baiwa Annabi Isa na raya matattu, sai an nemi kabari da ya daɗe, sai a ce ka tada wannan in kana tada matattu, sai ya tada kabarin, sai mai kabarin ya tashi a yi hira da shi, sai ya koma ya mutu. Wa ibra'il akmahi, hi ne ba ta ba, wa ibra'il akmahi, ku gyara ya koma ha, haƙuri ne ba takuri ba, a cire 'ya'yan. Da kuma warkar da wanda aka haifa a makance, shine akmahu. Wal abras, zai warkar da kuturu. Wa gairi zalika, da wani waɗannan, min asqami, daga cikin cututtuka daban-daban. Alamatan lil ba'th, alama ce in an yi wannan da take nuna cewa in an mutu za a tashi. Wakila, an ce innal qur'ana, shi alqur'ani, yastamirru al'amalu bihi liqiyamis sa'a, shine ma'anar wannan. Aiki da qur'ani zai doge har tashin alkiyama. Kowace ma'ana tana da wajhun nazar. Fala tamtarunna biha, to kar ka yi tababa akan tashin alkiyama. Ai la tashukkunna fiha, ma'ana kar ku yi kokonto a cikin tashin alkiyama. Fi hadfu ko fiha huzifa fiha nunur raf'i lil jazmi wa wawu dhamiri litiqa'i sakinaini. Da akwai wawun na jami'i dan fala tamtarunna da waw na jam'i, don wurin jam'i ne, kar ku yi tababa, ba kar ka yi tababa ba. Wa kullahum, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ittabi'un, ku bi ni, ala tauhidi, akan kaɗe ta Allah. Hadha alladhi amurukum bihi, wannan abin da nake umarninku da shi, siratun mustaqim, hanya ce madaidaiciya wacce idan an bita har zuwa gidan aljanna. Allah ya kai mu aljanna. To mu je malam.
ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala yasuddannakum ash-shaytan, karfa ku yadda shaidan ya kange ku daga hanyar Allah. Ai yasrifukum an dinillah, kar ya kange ku daga addinin Allah, an dinillahi, sai a cire wawudin kenan ko, an dinillahi, daga addinin Allah. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaidan ya kasance makiyi ne a gare ku a fili, saboda haka ku yi hankali da ƙiyayyasa, bayyinul adawati, mai bayyananniyar ƙiyayya. Na'am.
ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة لكم ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله.
Wa shara'i'il injil, na zo muku da annabci da shari'un injila. Wali ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi, kuma na zo don yi muku bayanin abin da kuke saɓani a ciki, min ahkamit taurat, na hukunce hukuncen at-taura, min amri dini wa ghairihi, na al'amarin addini da waninsa. Fa bayyana lahum amra dini, shikenan sai ya musu bayanin al'amarin addini. To sun bi, da yawa ba su bi ba. Sai Allah subhanahu wata'ala, sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce, fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, kuma ku yi biyayya gare ni, domin wanda duk ya bi manzon Allah ya bi Allah. Idan kana son Allah, To ka bi manzon Allah, shine zai gwada maka abin da Allah yake so. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce musu, ya Muhammad, in kun kasance kuna son Allah, ku bi ni, Allah sai ya so ku. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo to ya bi Allah. Saboda haka bin manzo bin Allah ne. Ina fata an gane. To ina ne?
إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه.
Na'am.
هذا صراط مستقيم.
Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum. Kuma lalle Allah shine Ubangiji na, Ubangijinku. Fa'budu, ku bauta masa shi kadai. Hadha siratun mustaqim. Wannan ita ce hanya madaidaiciya. Isharatun ila majmu'il amri. Wannan yana nuni zuwa ga taron al'amari, ai itiqadit tauhid, shine kudura tauhidi a zuci, wa ta'abbud, da kuma bautar Allah, bi shara'i, da shari'un da Allah yayi, wa huwa tatmatu kalami Isa alayhi salatu wassalam. Wannan cikamakin magana Annabi Isa ce alayhi salatu wassalamu da yayi. To sai Allah ya ce me?
فاختلف الأحزاب من بينهم.
To.
فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم.
Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, sai ƙungiyoyi suka sassaɓa, fi Isa, a cikin al'amarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A huwa Allahu, wasu suka ce shin Allah ne shi, a ibnullah, ko ɗan Allah, aw thalithu thalatha, ko kuma na uku ne daga cikin uku, ba na ɗaya ba, ba na biyu ba, na uku a cikin abu uku. An gane? Fa Yaqubiyya taqul, ƙungiyar Yaqubiyya tana cewa huwa Allahu, Annabi Isa Allah ne, ma'azallah. Wa Marqusiya, Marqusiya suna cewa ibnullah, dan Allah ne, ma'azallah. Wal Milkaniya taqul huwa thalithu thalatha, na uku ne a cikin abu uku. Aw laysa bi nabiyyin wala rasulin, ko kuma ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Kama qalatul yahudu, kamar yadda Yahudawa suka ce fihi, a cikin al'amarinsa, haythu qalu, inda suka ce innahu ibnu zina. Allahu akbar! Innahu ibnu zina. Haka Annabi Isa yake fa gun Bayahude na gaskiya, dan zina ne. Zanat fihi ummuhu, mamansa ce ta yi zina aka haife shi. Wa baqiyat firqatun ukhra mu'mina, sai ɗaya ƙungiyar ta zauna, ita ce mumina, yaquluna, suna cewa innahu abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Musulmin kirki kenan. Yanzu wannan ikhtalafat al-ahzabu ko lam takhtalif? Ikhtalafat al-ahzab, an yi saɓani, kauli guda wajen huɗu. Amma nawaye gaskiya? Na muminai da suka ce bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ina fata an gane wannan. Fawailun, kalimar azaba ta tabbata, lillazina zalamu, ga waɗanda suka yi zalunci, ai kafaru bima qalu fi Isa, kafircin da suka yi a cikin maganar Annabi Isa, masu cewa Allah ne, masu cewa ɗan Allah ne, masu cewa na uku ne a cikin uku, da masu cewa ɗan zina ne, dukkan sun kafirta. Waɗanda suke ba su kafirta ba, muminai da suka ce bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Azaba ta tabbata min azabi yawmin alim, da azabar wani ne mai raɗaɗi, mu'limun. Thumma haddadahum an hadhihi al-aqida al-fasida, sannan Allah ya tsoratar da su da wannan aqida ɓatacciya, allati la musnada laha, wacce ba ta da madogara, ma annaha rasakhat fi nufusihim, duk da cewa ba ta da madogara amma ta tabbata a cikin zukatansu. Fala yatrukuna ha, ba za su barta ba, liyarji'u ila alhaqqi, su koma kan gaskiya. Faqa kama qala ta'ala, kama Allah maɗaukaki yadda ya faɗa ya ce:
هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Hal yanzuruna, waɗannan ƙungiyoyi ba komai suke jira ba, illa sa'ata, face tashin alƙiyama, an ta'atiyahum, ta zo musu kawai, baghtatan, kwatsam. Dama ƙiyama la ta'atikum illa baghta, ba za ta zo muku wa face kwatsam. Allah ya mana mai kyau. Allah sa ta same muna karatun Alƙur'ani, muna ƙoƙarin aiki, muna sallah, muna ibada, muna kaza, muna aikin alkhairi. Za ta samu wani ya gurfana zai yi zina, wallahi. Za ta samu wani iya kashe ɗan adam. Za ta samu wani yana ƙoƙarin fashi da makami. Za ta samu wani yana ƙoƙarin cin hanci, yana ƙoƙarin cin riba, wani yana ƙoƙarin maguɗi a harkar kasuwa, a harkar rayuwa daban-daban. Za ta samu wasu na karatun Ƙur'ani, wasu na sallah, wasu na ayyuka na alkhairi, suna sada zumunci, suna sadaka, suna kyauta, tun da baghta, kamar yadda muke nan yanzu. Yanzu haka wasu na karatun Ƙur'ani, alhamdulillah muna ciki, Allah ba mu ikon aiki da abu da muke faɗa. Yanzu haka wasu suna mugun aiki. To in ta zo yanzu, ai ta samu wasu a cikin mummunan hali. Saboda haka wannan abu ne wanda yake sosa zukata kuma yake sa a tuba, don an ba wa mutum dama ne, tunda za ta zo baka sani ba. To mu zama kullum a cikin shiri kenan. Allah taimake mu. Ta wa hum la yash'urun, kuma za ta zo ba su sani ba, kwatsam, bi waqti maji'iha qablahu, ba su san lokacin zuwanta ba kafin lokacin, ba su sani ba. Li'anna man taghalghala fi aqidatin taqlidiyatin, domin wanda ya zama ɗan kaiwa da komowa a cikin aƙida ta kwaikwayon jahiliya, la ya tayassaru lahu tarkuha, ya bar irin wannan aƙida ba abu ne mai sauƙi a ciki ba. Wa in zahara lahu alhaq, ko da gaskiya ta bayyana a gare shi, wanda yayi zurfi a cikin bata ba abu ne mai sauƙi ya shirya ba. Abu Talib, baffa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don zurfi a cikin bata ba, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa ‘yan uwantaka, ya zo ya same shi yana rarrashinsa a kan ya karɓi kalmar shahada, amma saboda zurfi a cikin bata ya ce shi ba zai mutu ba face ya mutu a aƙida ta jahiliya. Zai mutu a aƙidar jahiliya, inna wajanna aba ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, ya ce akai zai mutu. Saboda haka ba abu ne mai sauƙi ba. Walau kanat tilka fasida mamniyatan fi awwaliha ala asasin sahihin, ko da wannan ɓatacciyar aƙida ɗin a farkonta an gina ta akan abu mai kyau, daga baya aka lalata ta. Li'annan nufusa, domin su rayuka, Idan harafat, idan suka karkace, yas'ubu taqwimuha, daidaita su yana da wahalar gaske. Muna addu'a Allah ya daidaita al'amuranmu, Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da suke madaidaita, Allah ya kare mu daga bata. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kuma kamar yadda muka faɗa, insha Allah ta'ala, tambayoyin da aka yi a azumi wajen 100 da wani abu da ba a samu damar amsawa ba, za mu riƙa ɗiba kaɗan-kaɗan, kaɗan-kaɗan, muna amsawa insha Allah ta'ala a wannan fili. La'alla tunda an sa a rediyo, watakila wasu za su ji. Insha Allah ta'ala za mu riƙa amsawa daga lokaci zuwa lokaci. Allah ya ba mu iko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.